Mai da shi mu cike shi, shi ma ya cike bidiyon, sai mu mai da shi opacity, sai mu save bidiyon mu. So yanzu bari mu je mu mai da shi opacity. Ina opacity? Yawwa, ga opacity nan, sai mu rage shi. Gashi nan mun rage opacity ɗin, amma ana kallon shi kuma, amma ba sosai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban darasinmu na koyon video editing. Wannan shine darasi na bakwai a cikin jerin darasinmu na video editing. A darasin da ya gabata mun tsaya a nan a inda muka gama bayanin tun daga darasi na farko har zuwa na bakwai, duk mun yi bayani da sauransu da example, ma'ana da misalai. Mun yi bayanin kowane abu da kuma misalin yadda yake aiki tun daga nan har nan. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan waɗannan abubuwan gaba ɗaya, cikin nan gaba ɗaya mun gama bayani akan sa. Sannan a wannan darasin da zamu yi bayani akan abin da ya shafi nan gurin, gashi nan, click object to menene timeline ko wani abu makamancin haka. So da haka abin da yake faruwa a nan gurin shine, misali nan gurin empty guri ne wanda zaka iya aiki da shi a ciki. Misali yanzu nan gurin idan ka zo ka taɓa, misali in kana da aiki a kana da wata kambar ka, misali, yawwa, gashi nan wannan bidiyo zaka yi editing a nan, zaka iya ƙara scales ɗinsa. Wannan zaka iya juya shi a nan in ya canja kama. Misali in ka zo kansa, kun ga alamar ya canja, ya nuna arrow. So in kana son zaka juya shi duk inda kake son zaka juya yanayin bidiyon ya karkata ka kalle shi. Amfanin na farko kenan, abin da ya shafi wannan kenan. Abu na biyu, kamar yadda muke kallon bidiyon, kun kalle shi iya nan gurin. So a mu kalli nan gurin gefen nan, nan gurin kamar yadda muke ganin ga scale nan, scale ɗin nan ba ku ga amfanin sa, kun ga shine scale ɗin. Kun ga aka yi ƙara girman bidiyon. In ka ga dama ko ba za ka ƙara shi ta nan ba, kawai ta nan za ka zo ka ƙara. In ka danna alamar nan, kana zuwa kansa zai canja kala. Kamar yadda muke, kun ga ya canja kala, sai ka ja shi nan ma, ka ja shi nan ma, ka ja shi ƙasa. To kamar yadda muke gani, kun ga ya cika mana ko ina. To in ka zo kan abun zai baka scale da rotating da waye da waye, duk anan ne zaka canja tsayinsa da faɗinsa, duk anan zaka bashi. So nan gurin idan misali yanzu wannan bidiyon, bari mu playing ɗinsa. Kamar da muke ji yanzu, misali idan misali wannan music ɗin da muke ji nashi, sai muke son mu rage volume ɗin. Kamar yadda muke gani, kun ga a cikin nan yake. Idan muka zo sai mu zo kan wannan alamar speaker ɗin. In ka zo alamar speaker a nan gurin, in ka ga dama sai ka ce sai ka rage volume ɗin gaba ɗaya. In ka rage volume zaka ji babu sauti. In kana son ka cire sautin wani abu da ka sa shi, misali track ne ko sauti kake son ka cire ka sa naka, to zaka iya. Kun ga shi ba sauti. Bari mu ɗan ƙara kaɗan, za a riƙa jin sa. Kun ga muna ƙara shi. So wani amfanin abin da ya shafi iya nan, duk aikin da zaka yi a nan zai fito maka ya baka dama. Sannan shi wannan amfanin nan, wannan gurin, amfanin waɗannan abubuwan gaba ɗaya nan gurin. Yanzu kamar yadda muke ganin nan gurin, bari mu cire wannan bidiyon mu goge shi a gurin. Nan gurin shine canvas is empty kenan, gurin empty ne, mu muka mai da shi baki. Muka ga dama za mu mai da shi, mu muka mai da shi ja. A bidiyon mu na farko in ka kalla za ka ga mu muka mai da shi ja. In ka ga dama kuma za ka iya zuwa setting ka mai da shi, ba sai mun je mu mai da shi ja ba dai, baki ba kai, za mu bar shi haka. Nan guri kamar yadda muke gani, muna son girman nan gurin ya ƙaru, kawai sai mu zo mu bashi, mu ce bar kan 25, a 25% yake, mu ce 50%. Kun ga 50% gaba ɗaya kenan cikin nan gaba ɗaya. Nan kuma kana son ya wuce haka ka ce 70, kana son 100% shi ma yana na 100% ɗinsa. So amma abin da za ka fara ana a shawarce, in za ka yi aiki ka bar shi a 25%, ka bar shi a nawa? A 25%. Kun gan shi nan haka, duk aikin da aka yi za ka yi amfani da shi. So da haka shi kuma nan gurin wannan da muke gani cropping ake. Misali yanzu kaddara muna so mu yi cropping na wani, bari mu yi wani abu, bari mu yi cropping. Misali yanzu bari mu sake bidiyon nan, bari mu play mu ga. Yanzu wannan bidiyon da muke kallo za mu iya cropping, ko kuma mu ce bari mu ɗauko foto. Yawwa, mu ce wannan foton bari mu ɗauko shi. Misali wannan foton sai muke son mu yi cropping. Yanzu misali muna son mu rage girman shi. In muka yi haka, kun ga sai dai ya zama ya ragu, kun gani, sai dai ya ragu amma ba zai cropping ba. To a ce muna son mu yanke iya tsakiyar fuskan wani mutumin. So in kana son ka yanke iya fuskan wani mutumin, in ka zo da hoton ka danna alamar sa, ka danna kansa. Yanzu kamar yadda muke gani muna kansa, kun ga yanzu ba ma kan hoton, amma muka zo haka, kun ga alamar gefe da gefe, wayansu alamar madannai, ko kuma in ce ga sunan wasu round kwarkwar kwarkwar ɗin nan ko round round ɗin nan, alamar cewa muna kansa kenan. Za mu iya ƙara masa scale ɗinsa da capacity sa, opacity sa. Nan opacity, kun ga opacity shine amfanin opacity. A baya ban yi maganar opacity ba, Wannan kun ga gashi nan, za ka ɗan ƙara mutum abin haskensa na asali shine 100%. In kuma kana son ka ɗan rage masa ya ɗan yi dishi dishu, ya yi kamar watermark shine. Shi yasa za ga bidiyon waɗansu kana son ka sa logon ka, sai ka ɗan ɗaura logon, sai ka sa shi opacity. Duk bidiyon da za ka yi za a riƙa kallon abin. Misali kamar hotona ne kenan. Ga wannan shine amfanin opacity ɗinsa, shine amfaninsa. So da haka a nan gurin idan misali mu koma mu ce mu bashi opacity ɗinsa na asali, ma'ana mu bashi kalarsa na asali, shi wannan hoton gashi na 100%, sai muke so mu yanke nan gurin. To abin da mu fara a nan gurin, sai mu zo nan, gashi nan alamar crop ɗin nan. Kun ga akan wannan alamar cursor take, to sai mu zo kan alamar crop. Shi wannan alamar wannan hannun, shi hannu na abin nan ne, kun gani, na irin zooming ne. Kana son kai zooming, za ka yi zooming hannun kenan, ka gani, shine amfani shi wannan hannun. Shi kuma wannan amfaninsa shine, misali yanzu mun zo, kun ga alamar ɗazu kwarkwar ne, amma yanzu kun ga alamar ya nuna me? Alamar box. Kun ga alamar box ne, kun gani, alamar box ne. Kun ga wannan ma alamar box ne, wannan ma alamar box ne. Amma muka koma kan nan, wani irin alama? Kun ga ya koma kwarkwar, kun ga kwarkwar. Amma muka koma kan nan, box, kun gane? So bari ku ga amfanin kwarkwar da box. Kun ga box, let's say, bari mu gwada box yanzu. Misali in kai haka, kun ga ka yanke shi, cropping kenan, ka riga ka yi cropping ɗinsa. Shi kuma wannan, to amma bari mu je mu yi redo. Amfanin shi wannan redo ɗin mu a darasin mu na ba mu yi magana a kansa. Kun ga mun yi redo, mun dawo da abin mu yadda yake da. To in kai mistake ka goge wani abu, kawai redo za ka danna. Kun ga yanzu, kun ga ɗazu mun bar shi a opacity saboda mun danna redo sau biyu. Bari mu sanna undo kuma. Sorry, undo muka danna, yanzu redo za mu danna. So mun dawo da shi. To wannan shine amfanin shi waɗannan abubuwan. So ina ga a wannan darasi mun riga mun yi bayanin duk wani abu da ya kamata a ce mun yi bayani a cikinsa. Sannan su waɗannan kuma dama na playing ne, na playing ne. Wannan kuma na dawo da abun nan baya, gashi nan kuna gani yana komar da cursor ka baya. So don haka a wannan darasi ina ga a nan ya kamata a ce mun dakata. Duk wanda yake buƙatar video editing, an yi mun yi takaitaccen bayani iya abin da ya kamata a ce mun yi akan shi wannan video editing. To kafin mu ƙarasa, misali ka yi bidiyo, muna son mu saving wannan bidiyon. Misali idan ka gama aikin ka, ya za ka yi saving? So da haka abin da za mu yi mu yi saving shine bayan ka gama bidiyon ka, misali bari wannan bidiyon mu yi saving ɗinsa misali. So idan kana son ka yi saving bayan ka gama aiki, abin da za ka fara a nan, ko ka zo nan ko kuma ka zo nan export, gashi nan nan gurin shine. Bayan mun gama, mu ce muna son mu saita wannan bidiyon, bari mu rage shi, bari mu rage shi, mu rage girman shi, bari mu mayar da shi baya, mu mayar da shi can baya, kuma ya fara daga farko. A ce mun yi wannan bidiyon muka yi, bari mu rage shi saboda kar ya mana tsayi wajen saving ɗin, kar ya daɗe yana rendering. So kamar yadda muke gani, okay, crop. To bari mu yi haka, bari mu mai da shi, mu cike shi, shi ma ya cike bidiyon, sai mu mai da shi opacity, sai mu saving bidiyon mu. So yanzu bari mu je mu mai da shi opacity. Ina opacity? Yawwa, ga opacity nan, sai mu rage, sai mu rage shi. Gashi nan mun rage opacity ɗin, amma ana kallon shi kuma, amma ba sosai ba. To a ce mun gama bidiyo, mun gama editing, mun gama editing, to kawai sai mu zo mu danna export ɗin nan. Sai mu danna export. Muka danna export, ga local file nan. Kar ka ce wai zaka je su YouTube, ko ka je local file, sai ka ɗaura shi akan computer. In kuma ba kan computer kake son ka ɗaura shi ba, sai ka je ka ɗaura shi a YouTube ɗin direct. So yanzu nan gurin kamar yadda muke gani, gashi nan MP3 only. A nan gurin zai baka option, sai ka danna alamar kibiya ta nan. In ka danna, sai ka zo ka yi zaɓi a nan, sai ka zaɓi wannan shine. In ka zaɓi wannan, ba za su yi ba sai da irin player nan. Za ka yi downloading a Vidmate, sai ka ga kuma ba ta playing sai da me, sai da play SHAREit. So duk irin wa'annan su suke kawowa. Abin da aka fara a nan shine kawai ka zo nan MP3, gashi nan MP4 only up to 10 1080 pixel, up to 1080 pixel. Ko abin da za ka yi, sai ka zaɓi, sai ka yi zaɓin ka nan. In ka yi zaɓin ka nan, sai ka zo ka danna next. Idan ka danna next, zai baka alamar option a nan gurin. So a nan gurin wannan alamar zai ce maka organize produce file into subfolder. Ka ce a'a, kar ka yadda ka yi tick. Za ka gan su ya baka tick in ka fara farko, sai kai ka ciccire wannan tick din.
A nan gurin sai ka bashi suna, sai ka goge duk sunan da ya zo da shi, sai ka bashi suna, sai ka ce misali mu ce bidiyo, mu ce bidiyo kawai. Nan gurin sai ka je ka zaɓi folder da kake son kai saving abinka a memory. Misali in a memory ne, in kuma ba a memory ba ne, sai ka creating new. Sorry, bari mu koma mu ce in a desktop kake so, kan fuskar computer ka, sai ka zo desktop. Ka zo desktop, ga iya foldodin da suke desktop ɗin computer mu, wayannan ne. In kana sai ka sa a wannan folder, in ko baka da folder sai ka danna new folder. Ga new folder nan, in ka danna ta sai ka bata video, misali video, misali ka bata suna. Ok, mun yi kuskure kaɗan. So gashi nan dai, bari mu sake editing, sake bd, misali video, misali video, mun bata suna video, sai mu danna double click a ciki. To yanzu muna cikin wannan folder da haka muna saving, zai zo ya zauna a cikin video. So kun ga mun danna, gashi nan ya ce mana sunan bidiyo MP4, sunan inda zai je, zai je cikin kwamfutar mu Lenovo desktop a folder video. Sai mu danna finish. In ka danna finish, sai ka ɗan jira shi zai rendering. To gashi nan yana rendering. Shikenan, ya gama mana rendering. So da haka abin da za mu yi, bari mu koma cikin desktop ɗinmu. Gashi nan folder tamu da muka yi creating video, sai mu shiga. Mu shiga cikin folder. Idan muka shiga, gashi nan ya kawo mana hoton bidiyon mu, sai mu ce bari mu play, mu buɗe bidiyon mu kalla. Idan ya zo nan, sai mu ce bari mu buɗe shi da. To gashi nan yayi. Gashi nan bidiyon mu ya riga yayi. So haka ake yin video editing. So da haka ina ga anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da haka anan nake cewa idan wannan bidiyo ya burge ka, ko da bai burge ka, danna mana alamar like, domin haka na ƙara mana ƙarfin gwiwa har mu kawo abin da zai burge ka. Dalili shine mun yi wannan cin mun yi muna yin bidiyo daban-daban ne domin duk ƴan uwa, duk wanda yake buƙatar wani abu ya gani dai a ɗaura shi akan hanya a wannan channel. Da haka nake cewa ka danna alamar subscribe, ka danna baka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan kar ka manta ka taimaka kai share na wannan bidiyo domin sauran uwa su gani su amfana. Nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba ko kuma mu haɗu a wani series ɗin na bidiyo. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.